Ya Musa du'u lana rabbaka. Ya Isa, hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama'i? Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Banda mu saboda ina maimaita ban da alakar da take kulla alaka da annabi yayi mana da Allah sabarin ta shauran ne. Mu namu mai wa'iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'ani. Hada mu yayi mu da shi mu yi, hada mu yayi mu da Ubangiji mazanta. Ya zo mana da Fatiha karankarmar aya farko kirari da yabo, alhamdulillah, godiya kake ga Ubangiji, rabbil alamin girgiza jinjina ce ga Ubangiji, arrahamani yabo ne ga Allah, arrahimi yabo ne ga Allah, ihdinas maliki yawmiddin yabo ne ga Ubangiji. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, ka san ba komai ba ne ka in ka isa bauta wa kanka mana, to bauta wani sama dan ka isa, to iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa. Iyyaka nasta'inu, kai kadai, kai kadai, kai kadai muke neman taimakonka. Me muke nema shine ihdinas siratal mustaqim, dora mu a gwadaban Muhammadin Rasulullah. Kaga alakar daban ce da ya hada. Qur'ani sai tabbatar mana da cewar alakar da imana babu annabin da ya hada ala'ika da damar ya hada wannan alakar da Allah da al'ummarsa. Shi yasa muka zama kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Muka zama mu ne mafi alkhairin al'ummatai dan ba irin mu. Me yasa babu irin mu? Yace ai wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi. Mu ne shaidar mutanen a gaban Ubangiji, ga zati, ga annaba, ga al'ummar. Mujadala ta mujadala, wa zai kuɓutar da su, wa zai kuɓutar da annabawan a wajen mutanen su? Sun yi inkari, sun yi musu, mutanen sun yi musun cewar annabawan ba su isar ba sai mu. Ta kirawo mu mu al'ummar Muhammadin Rasulullah. To wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, sai Allah ya sa mu zababbiya, litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna rasulu alaikum, mu kuma annabi ne shaidan mu. To kaga gatan idza shufi al-bahabubu jazal mubaharaju, in dai annabi ne zai ceto, to ƴan iska ma sai sun sha, sai mun sha mana in dai shi ne. Bambancin mu daban, sunansa kawai zaka kira Allah ya baka lada, bayan shi baka ji wanda zaka kira sunansa kawai Allah ya baka lada ba. Shi kawai zaka yayin sa sai Allah ya ɗaukaka ka, binsa zaka yi kawai a buɗe ba ƙofar gidan aljanna. In kana tsoron wuta to sa ƙaunar annabi a zuciyarka, kawai kana son sa ka tsira. Amma soyayyar ba ta fatan baki ba kawai, a'a, baki yana gabbai suna koyi da Muhammadin Rasulullah. Shi wani fallan ɗaya ne, babu ɗan da zaka girmama a duniya Allah ya so kamar manzon Allah, ko babu ɗan da zaka taɓa duk girman sa Allah ya keta ka irin Muhammadin Rasulullah. Shi hatsari ne mai daɗi, in kana son zama sai kana taka tsantsan karkai tuntuni, ko da a harshe, ko da a harshe, balle a magana, balle a biyayya. Gashi shi bango ne na annabawa su jingina, manzanni su jingina. Kamar ya to ai shi bai taɓa laifi ba, amma ya yi an ce an gafarta. Take-taken Ubangiji shine duk abin da annabi ya kawai yana so. A shi ne ai, in ba ka mai kaɗi ya gafa na kallawo ma ta kaddama min zambika wa ma ta akhar. Kawai ana nuna ma ne babu wani abu da za ka yi. Hasili ma duk abin da ya faɗa ina so. Shi ya faɗa eh faɗin ba ka lada. Kaga ya aikata eh kai ma yi kuma ba ka lada. Kaga kaza ya burge annabi to ƙarai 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 in dai kai lada zan baka. Shine sunnar annabi ko ya faɗa kawai lada, ya aikata kawai lada, an yi a gaban sai har annabi ya ji daɗi, eh to kai ni ba zan Allah zan ji daɗi in baka lada. I kawai Tun da annabi ya an yi a gabansa bai ce a'a ba na jin daɗi ba, a'a ya ji daɗi, to in kan yi ma zan ji daɗi. To da mai bawa zai burge Allah kenan da wannan? Saboda me? Sai abin da yayi shi za ka yi Allah ya soka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Wanda duk yake so ya burge Allah to sai ya daka rawar rasulillah. In dai so ke ka burge Allah to daka rawar manzon Allah za ka yi, yanzu sai ka burge Ubangiji. To wai ya annabi yake? Yaya yake? Shi hakan yake, kuma ya fice hakan, kuma ya fi gaban hakan, ya kai ga inda ba ni ma ban sani ba. To ya kace hakan yake? Eh, ina nufin hakan yake ya fi gaban a tuhume shi ko a filin kiyama. Ba a tuhumarsa. Shi salimun an kulli aibi, ya kuɓuta daga dukkan kowane laifi da gaske. A wajen ibada fa ya cika cin. Ai kowa matsar kabari yake tsoro, to wuyar kabari ka san sunan annabi kawai, ka so annabi kawai, kana faɗarsa ka tsira. Ita ku aljanna a kulle take, shine mabuɗinta. Taron kiyama kowa firgici kake, shine nutsuwarta. To tambayan yaya yake? Yaya yake? Hakan yake. Wajen ilimi daga Allah sai shi. Me yasa? Ai ba shi da malami banda Allah. Yaya yake? Hakan yake. Duk ilimin ka na hadisi hirarsa ne da sahabbansa. Yaya yake? Hakan yake. Duk sunnarsa mu'amalarsa ce da matansa da kuma ba da matansa, shikenan a nan sunnar take. Yaya yake? Kawai abin da ya aikata shi da usulul fiqh, ku je ku rora. Yaya yake? Yaransa dai shi ne ilmin lugatin, ka je ka gama abinka. Yaya yake? Yabo kake so ka yi tozo, shi kadai zaka bega, Allah ya baka lada. Yaya yake? Kiyaye shingensa ake, Allah ya kiyaye maka shinge. Yaya yake? Kawai sa shi ake a rai, sai zama wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. In dai da kai ni ba zan azaba ba. To haka yake yi, haka yake tun a can har ma a yau. A'a, ya tun ma a can har ma a nan, wancan na can shi ne a nan, mai girman can na can shi ne da nan, isasshen can na can shi ne da yau, wanda aka yi daushi a can shi ake domin sa a nan, annabin can shi ne annabin nan, banzan can shi ne banzan nan, kariman can shi ne karimin nan. An ka tara manzanni kaf, waye annabin ta su ba manzan Allah? In ka tara sahabbai kaf, annabin ku annabi. Kana tara tabi'ai, waye annabin ku annabi? Ai matul arba'a, waye annabin ku annabi? Ai matul huda, waye annabin ku? Annabin ku annabi. A'a, waliyai fa annabi, kudubai fa annabi, agawas fa annabi, ulama'u fa annabi, ashiyahu annabi, du'afa'u annabi. A'a, sai kuma kubara'u annabi, shurafa'u annabi. To mu kuma ta ci barkatai, mu kuma waye annabi? Sai komai ya sani, kullum annabi zaki yake, kuma kowa ana bari annabi na niƙarsa ake. Da haka sai ka ji yayin kowa ya sani, mafi yawa addinai a baki ba a aikace ba, amma shi nasa har a yau irin sallarsa ake, irin ƙur'aninsa ake, irin hadisansa ake, irin ma'amalarsa ake. Yaushe za a bari shine ban sani ba. A nan gobe kuma fa, a yau ne ma ake da masu tababa, ita ko gobe kowa ɗan kallo ne. Sai ce to ya za a yi a san ka? Eh, sai ce ba wanda zai san ka. Yaya ba za a san ka bai? To tunda an ce walal akhiratu khairul laka min al ula, to yaushe ma aka san darajar ka ta je balle ta yau? Ga mu muna yau ɗin nan ranar Juma'a, kuma gobe ka ƙara girma, ran Asabar ka ƙara girma, ran Lahadi ka ƙara girma, ran Litinin ka ƙara girma. Matuƙar mai motsi zai motsi a kai ka ɗaukaka, mai karatu zai karatu ka ɗaukaka, matuƙar mai sallah zai sallah ka ɗaukaka, mai sujjada zai sujjada ka ɗaukaka.
Mai salati yayi salati ka ɗaukaka. To tun da haka ne mu tattara duk salatan duniya mun ayi estimating da abin da suke, sai mu gane girman sa. An kun yi wannan saura na mala'iku. Shi ma mu tattara mu sani sai na oga Allah. In ko ba za ku san kadarin salatin da Allah yake wa annabi ba, ya za ka san manzon Allah? Shi sa yake da ban mamaki da yawa. Shi duniya taimak siririya ba ta tata ike ba. Tun daga ya tsamamar da zaƙin dabinanta, ya wulaƙantar da yauƙin rayuwarta, ya busar da damshinta, sannan ya kamar da maiƙonta, ya tattara ta ya watsar a baya, ba ta ishi annabi kallo ba. Saboda komai nata ƙararre ne, shi kuma matsayinsa tabbatacce ne. A ɗan adam babu kamatarsa, don ba wanda yi wa al'ummarsa irin wannan da shi yi wa al'ummarsa. Idan ka duba cikin mala'iku, to waye ma zai fuffuka ga Rasulullahi? Duk wanda zai fuffuka ka tambaye shi, zai ce to a kiyama ne. In yi fuffuka ya burge Allah ne, ko kuma namu ya burge Allah. Dan har yaƙi daga Allah ya raka manzon Allah. Allah na yaƙi ina baje zuwa kane inda kuma naka yayi kasa na wani a sama, kai ba kai kai ma ni ne maka. Ya burge Ubangiji tunda Allah ya tsaye da magana, duk abin da zaka faɗa faɗi na ne. Kana taba shi kuma ka taba Allah, kana kinsa kuma ka ki Allah, kana son sa ka so Allah. Naga Allah ya ɗauki addinin kaf ya ba manzon Allah. A da baibai shine ba mai ilimi sai wanda ya tsakura a gonar Rasulullahi. A kiyama ba wanda ya isa ya sha in ba da Rasulullahi ba. In ka isa ka sha to sai muga mukullinka a hannunka, kenan baka jira a buɗe. Wannan annabin muke da shi ya burge duniya ciki da waje, har yau ta ka samun zanin da za ta rufe al'aurarta in ba gyautar Muhammadin Rasulullahi ba. Idan da tana da wani abu da za ta ɗaura gyautanta da shi, da ta mai da al'umma daidaitacciya kafin ya zo. Tun da izo kuma har yau ba ta da inda za ta suturta bayi kamar sa. Ka fasa abin gida uku, ka ɗauki yara ƙanana, ka ɗauki mata, ka ɗauki maza. A hargitsa ake, kowa iti zalun kowa, sai da mai gida ya ce ku daidaito. Yara ƙanana har binne su ake, ja tsaya. Mata har ɗan miji ne yake gadar matar ubansa saboda dabbanci, annabi ya ce ku tsaya. Manya mai ƙarfi ya ƙwace kadarar mara ƙarfi, ba abin da za a annabi ya ce a tsaya. Ga rainin hankali na ƙwaƙwalwa, annabi ya duka ta, ita ƙwaƙwalwa gyaru. Me ya rashin hankali na ƙwaƙwalwa, me ya kai ƙwaƙwalwa bauta wa gunki da dutse? Ashe mahaukaciya ce ƙwaƙwalwa, har tunanin mahaukata ne, mai gida ne ya tsara su. Ya tsara su, bayan ya tsara su ya zo musu da ilimin da kai ba zai iya riska ba sai da annabi, sai da saiti. Kuma aka bi aka ga an dace. Tun da rarrashi suka ki, ya sa ƙarfin kwanji ya lankwasa su, suka bi kuma suka ringa mun gode. Wannan mai gidan muke da shi, gashi da kura mamaki, sai nuna maka ni nake da Allah, ni nake da Allah, ka kalla kuru-kuru, ni nake da Allah. Inda duk shakkar ka in ka tafi to ba ga Khalid bin Walid ba, zakin Rasulullah, a yaƙi aka take shi a baya sai da spinal cord ɗinta ta tsinke shi, wannan lakar ta baya ta tsinke. Ka san ko motsi ba za ka sake ba, sai dai ido gwagwagwal gwagwagwal, amma komai sai a daga ka, ba riƙe fitsari, ba riƙe kashi, ba riƙe komai. Zan Allah shafa bayan ne ya ci tashi, sai ya miƙe gam. Aka ci gaba da yaƙi. In kana neman Allah ka zo ka ga mai Allah. An cire hannun ɗaya daga sahabbai, annabi ya ɗau hannun ya manna dan gidan Amru bin Jamo.
Ya miƙa masa hannun ya ji ya haɗe, ya aka yi ce a ya koma ce ci gaba da aikin. Salmatu bin al-Akwa kuka yake ga yaƙi yayi rincabi, takobi ta ƙare. Zarban dabino annabi ya fusga ya jefa masa, sai zama saiful auni, ba yadda za a yi da ita, jibgegiyar takobi. Daga ice ganye ka jefo ce yi gashi nan haka saiful auni, riƙe ta takobi da saiful auni ce. Ya kake jin manzon Allah? Yaya kake jin Rasulullah? Yaya kake jin sa? An fasa idan Abu Zar da kibiya, annabi ya cire idan, ya hura ƙurar, ya mayar masa da idan zaba katta da ta nake nufi ba Abu Zar yake fara. Ya kake jin irin wannan? To wannan aka ba mu. Idan mun kasa goda Allah, yaya sunanmu? Idan ko mun fashi girma iya na ƙarshe ba, sai mu kafirta. Shi sharaɗinmu da manzan Allah a tauƙir, girmamawa, babu tahƙir, babu wulaƙantawa. A tauƙir girmamawa ne tsakaninmu da wa? Da manzan Allah. Babu wulaƙantawa tsakaninmu da Rasulullah. Girmama wannan ba a yi mana iyaka ba. Wato wakiru umarnin Ubangiji mai girmama. Girmama ce ka girmamawa a dukkan lafazi, a dukkan mu'amala, a dukkan biyayya, a duk abin da za a yi girmama. Girmama kawai. Duk abin da ya ja ba wannan girman kakkai, amma duk abin da yake da girma kuma shi za ka yi. Idan da za mu ki girmamawar, shi kenan sai mu kafirta, saboda mun ki umarnin Ubangiji. An mun zo da girmamawar sai mu azurta, tunda mun zo da umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ba mu da wani faɗi. Duk abin da za mu samu wallahi gobe zai kare, ko mu mutu ko kuma shi ya kare a gabanmu. Wanzajjen arziki da yake tabbata har abada shi ne ka zama na Rasulullah. Tun kana yaro har ka tsufa, har ka mutu, kuma da shi za a kai ka, ba mai raba ka da shi. Wannan shi ne ma'aikinmu. Sai mai ta naci, duk abin da aka ce ga annaba a ciki mu bi, kuma mu jure, kuma mu jure, saboda muna yi ne kuma shaidan na bi. Kana bin Allah, shaidan na bi. Kana bin Allah, shaidan na bi. Shi sa Allah yake tawa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Allah ya sa mu dace. Na'am, sai mu ci gaba da karatunmu inda muka tsaya. Babul haidi, za mu tashi babi na jinin haila. Shi al'ada ce ta mata da suke sa duk wata-wata. Allah ya san hikima a ciki, me yasa suke, Allah wa rasuluhu a'lam. Amma ana riƙe, Allah yana riƙe jinin daga dandaran da suka samu ciki za ga ba sa jinin. Malamai sun ce wannan jinin shi ke komawa abincin jaririn da yake ciki. Bayan ta haihu sai ga jinin ya ke dawo in tana shayarwa. Da ta daina shayarwa sai jinin ya dawo ga wata. Wannan shayarwar da take, me yasa jinin ya ɗauke? Shi ne abincin da yake komawa nono, ɗan yake rayuwa da shi. Daga lokacin kuma da ya fara wadatuwa da abinci, to sai ga kuma nonon jinin ya dawo, za ta iya samun ciki wannan lokacin. Namiji baya haila. Idan ana yi jinin wata-wata ɗin nan, shikenan an ɗauke mata sallah, ko azumi take sai ta ɗauke, amma ta rama azumi, amma sallah ba a rama ta. Idan mace ba ta haila to ta samu tauyayuwa, ko ta da ciwo ko kuma wani abu. Ita haila a gurin su cikar mace ce, cikar mace ce. An Aisha radiyallahu ta'ala anha, an karɓo daga uwar mumunai Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, anna Fatimata bin Abi Hubaishin, cewa Fatimatu yar Abi Hubaishin sa'alatin Nabi, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Faƙalar ta ce, ya Rasulallah, inni ustahadu fala a ɗa'u, ni kullum a cikin jini nake, akwai jinin haila, akwai istihada, akwai nifasi. Jinin haila shine wanda suke yi alamar mace ta kai lokacin balaga kenan. Shi kwa nifasi jini ne na haihuwa da take yi. Shi na haila adadinsa kwana 15 ne, shi kuma na haihuwa adadinsa wata 2 ne, kwana 60 ne. Akwai istihada, shi wannan jinin cuta ne, na cuta ne, baya hana sallah, baya hana komai. Ita ce wannan Fatimatu bintu Abi Hubaishin ta suke cewa, ya Rasulullahi, ni mace ce da nake jinin cuta, baya ɗauke mu, afa ada'u salata, na daina yin sallah tunda ina yin wannan jinin? Faqala, sai mai gida ce mata, la, ba ta daina yin sallah ba, inda zalika damu irkin, wannan wani jini da jijiya take motsa shi ke fitowa, walakin sai dai da istalata, kya iya barin sallah kadaral ayyami, gwargwadon kwanakin ki na haila, allati kuntu tahidu fiha, wanda kika zo kina jinin haila a cikin ta. Sun maktasili, idan wannan jinin hailar naki ya yanke, tunda ana gane wannan na haila ne, wannan na nifasi ne, wancan tsoyi yake, wannan kuma warin haila yake, wancan sululululu yake zuwa shi jinin cutar, shi kuma wannan yana zuwa ba sulululun ba, wancan yana da baki sosai na cutar, shi kuma da ya dan jaja jaja. Idan na haila ya ɗauke, fagisili aikin dam, sai ki wanke jinin hailar da iwa ikari daga yanke daga jikinki, ki wankan ki, wasalli ki ci gaba da sallah. Shi wannan sai wa fi ruwaya, a cikin wata ruwayar sai ce mata wannan jinin cuta ne, wa laysa bil haidati, ba jinin haila ba ne. Fa iza aqbalatil haidatu, idan haila ta zo miki, faturki salata, sai ki daina yin sallah fiha a cikin ta. Fa iza zahaba qadaruha, amma in kadarin kwanakin da kike yi ya tafi, alamomin suka canja, shine kadaruha kwana 3 take, ko kwana 5, ko kwana 7, ko kwana 9, ya danganta da kadarin da take yi. To fagasiri sai ki wanka, fagasiri aikin dam, sai ki wanke jininki, ki wanka kuma salli ki sallah. Wa an Aisha, an kuma wannan ma hadisin na uwar mu'minai ne radiyallahu ta'ala anha, anna Ummu Habiba, sha Ummu Habiba usti haka ne, istuhibat, ita ma ta yi jinin cutar 7 sinina, shekara 7 tana jini irin na cuta bai tsaya ba. Fasa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai tambayi manzon Allah an zalika, ga hukuncin wannan jeruwar jinin da yake ta zuwa. Fa amaraha, sai ya ce mata yi umarce ta an tagata sila, ta yi wanka. An gane? Da ta zo ta ce masa ga abin da nake yau shekara 7 ke, ki je ki wanka ki ci gaba da sallarki. Cewar ki je ki wankan nan ki ci gaba da sallarki, sai abin ya yi mata daɗi, sai zama da tana yin wanka. Fakara ta ga tasilu li kulli salatin, duk sallar ta zo zai ce sai ta yi wanka ta yi sallar. Me yasa ta ayata yi min in wanka in sallah? Wannan sai zama akwai saɓani tsakanin malamai. Suka ce a ta yi ta yin wankanta duk sanda za ta yi sallah ta yi wanka. In tana wannan ce a ya zama da matsi. Sai aka samu saɓani ga mafi rinjayen malamai, sun tafi akan cewar a'a, ta dai yi alola, ba kowace sallah ce wanka ba. Wancan umarnin umarni ne na wannan lokacin kawai, ba na kowace sallah ba. Kaman wannan yarinyar ta Bintu Gafran, wacce zo ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana ƴar karama, ta zo wajen maza ta, a ke yaya? Ta ce i na ji za ka yaƙi da ni ma na zuwan raka ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to hadda kayan kake? Ce i hadda zakata. Shi ke zo mu tafi. Ta shiga karauka yaƙin Khaibara ne. Ta bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tana bin Rasulullahi, tana riƙe da kucciyar siddin dokinsa. Ita ki tsaya man a nan, kin ga mutane nan da yawa bayan an dawo daga yaƙin Khaibara, gashi ne, to ke ki ringa mun gadin doki na. Ya je Kafin a dawo a nan ta fara yin hailata ta duniya. Da mai to shi kenan mu tafi, sai ga ta kasa tafiya dan kar ta motsa a ga mazan take ciki, kunya ta kama ta. Sai annabi ya gane, to shi kenan. A zuba mata ruwa ta wanke jikinta. To da aka zuba ruwan sai annabi ya ɗau gishiri sai ya zuba a ciki, sai ki wanka da wannan. Shikenan da ya zuba mata gishirin nan, bayan ta wanke jikinta za a tafi, sai annabi ce mata zo. A cikin ganimar sai annabi ya ɗauki wata sarƙa mai ɗan abin wannan mai kwaɗan sarƙa a nan, sai ce bi to da ta zo buƙatar sai ta miƙo wuyanta, sai annabi ya ɗaura mata wannan sarƙa. To abin da ke so ce tun daga lokacin ta ce duk sanda na yi haila sai na zama gishiri. Ce me yasa? Ce a kanku tambayan, kawai haka daga annabi ya yi, haka na ga mai gida, kawai haka zan ta yi. Har lokacin da ta tsufa tana gargara ta rasu ta rasuwa, sai ta riƙe wannan sarkar, ce idan na mutu kada a cire wannan, a kai ni da shi kabari na, shaida ce tsakanina da Ubangiji ya cewa na bi Muhammadin Rasulullah. Haka aka yi da Abdullahi bin Atik lokacin da annabi ya bashi sanda a isassa da Ka'abul Ashraf wanda ya zagi annabi ɗin nan sallallahu alaihi wasallama, wanda shi Abdullahi bin Atik shine ya je har gida iyanka shi garin durowa daga bene ya karye a cinya. Annabi yana idan da sallah ya ce dan uwanku ya kashe makiyinmu, ku zo mu je mu taro shi. Yana cikin nubuwa ta manzon Allah, wato ilimin gaibi na Rasulullah. To annabi suka zo sai ya ɗauko shi, same ce ya ce ai na faɗi, ga cinya ta kashin ya balle, har kashin ya fasa naman da fatar ya fito. Sai annabi ya ja kafar ta miƙe sai ya shafa kafar ta koma normal. Sai manzon Allah zai sallama ya goye shi a bayan dokinsa. Yace wannan ya shi dan a ce wannan ne ifi min daɗi yau a ce annabi ne ya goyo ne akan abin hawa. Ce muna tafa jikina tuba manzon Allah. Annabi ya zo yana murna da ni cikin sahabbai, sai ɗaukar sandarsa sai ya bani. Wannan sandar da ya bashi yana riƙe da ita, ce ko na mutu kada ku ci gado, idan kun zo samun da kafani ku tusa min sandar a ciki, sai ta zama min shaida ce a wajen Ubangiji cewa na bi masoyinsa, ni na masoyinsa ne, na bi annabinsa. To da irin wannan in ka tuna Abu Mahazurata mai kiran sallah na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fatahu Makka, dama su biyu ne masu kiran sallah. Daga baya aka samu uku, akwai Bilalu, akwai Abdullahi bin Ummul Maktum, akwai ranar fatahu Makka an samu Abu Mahazurata. Yau manzon Allah kiran sallah. Abu Mahazurata mai sanko ne sosai, sai manzon Allah ya shafa kan sai gashi fito take. To sai gashin kan ya fi sauran gashin gaggawar fitowa, wanda ga mai sanko duk abin da ka yi ko ya fito koma zai yi, amma shi nasa tunda mai gida ne ita ba shi ya isa, ya isa. Sai gashi zama da ɓuɓɓugowa fiye da inda sauran gashin jiki ke fitowa, har gashi ya tsayi ya zo gadon bayansa ya rage cewa ne ni da rage abin da hannun manzan Allah ya fito da shi, baiwar Allah ta shi ta hannun Rasulullah. Har gashin ya kai ƙasan cinyoyinsa wajen gwiwoyinsa, karen rage ya ce babu, har sai da ya kai ƙasa ya zama ina nan da shi a cikin tufafi in zai tafiya. Ya ce ba zan taɓa yanke abin da hannun Allah ya fito da shi. Wasiyarsa in na mutu ku tattara shi ku tusa a likafani na ku haɗe, wala Allah yawmul qiyamati da shi Allah zai kuɓutar da ni. Ko kuma abin da annabi ya taba lokacin da imamuna Ahmadu bin Hanbali ya samu gashin manzon Allah guda uku, su Hanbal ƴaƴan suna murna za su yi samu abin da za a ban musu. Da ya zo wasiyarsa wannan gashin guda uku, kada ɗayanku ya karɓa, Kuma kar a sashi a cikin gado na. Ku sa min ɗaya a baki na in na mutu, ɗaya ku buɗe idan nan kusa, ɗaya ku sa shi a idan hagu. A haɗa na abin ne. Wala Allah yawmul qiyamati ya ishi Ubangiji ya karɓi uzurina, na zo da gashi manzon Allah a ciki. To wannan yasa ita Ummu Habiba tun da annabi ya ce mata ki wanka, duk sallah sai ke wanka. Amma manyan malaman sahabbai na farko sai na Aliyu karramallahu wajhahu, Abdullahi bin Abbas, sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha, da manya-manyan malamai irin su Abu Hanifa, su Sayyidi Imamuna Malik bin Anas, wa'annan shugabannin mazhabin su gabaki ɗaya sun tafi akan cewar a'a, wankan nan na lokaci ɗaya annabi ya ce ta yi, shauran lokaci ba ita babu wanka. Da haka wata ke haila ba a ce ta ringa yin wanka a kowane lokaci ba. Na'am. Wani Aisha ta radiyallahu ta'ala anha, an karɓar ga sayyida Aisha Allah ya ƙara yadda gare ta, ƙarar ta ce kuntu agtasilu ana wa rasulillahi min ina'in wahidin kilana junubu. Mun zamo ni da manzan Allah muna wanka a kwano ɗaya, a baho ɗaya, ni da Rasulullah, dukkaninmu muna da janaba. Yayi kama da cewar annabi yana koyawa al'umma ma'amala ko kyawun zama da iyali. Kyawun zama da iyali. Wannan matarsa ce ta ce muna wanka da manzan Allah ni da ma'aiki a cikin bako guda ɗaya, dukkaninmu muna halin masu janaba. Sabanin Yahudu, so in mace tana janaba ƙyamarta ake, abincinta ma ba a ci, ba a zama da ita, fitar da ita ake yi. Kuma zan Allah kaga alamar baya kyama, hasili ma yana ƙara kyakkyawar alaƙa da matan, sannan kuma da kyakkyawar ma'amala da yake koya mana ta zamantakewa ta gida. Kwatankwacin inda aka ce su kyautata muku, kuma kwatankwacin yadda za ku kyautata musu. Ba ɗaura fuska, ban da hantara, ban da wulaƙantarwa. Ku yi haƙuri da su. Idan ku maza kuna ƙin su, ba wuya su shiga wutar jahannam, saboda haƙƙin namiji akan mace baya kirguwa. Da yawansu akan sare haƙƙin da Allah ya ba namiji akan su ne suke hallaka. Kuma da irin matan da aka ce ga irin ɗabi'a su ne, in ka aure su sai dai kai haƙurin zama, kar ka yi ƙoƙari ka tusa su yi zuwa wutar jahannama. To dai mu kula ga inda manzon Allah yake da matarsa suna wanka a babu ɗaya. Ran nan ma 'yan tsere suka ringa yi, idan manzon Allah da faɗi ta ce Rasulullah zo mu 'yan tsere daga nan katangar mu je can. Annabi da adalci yake, ci bismillah sai da Aisha ta yi ta ya amsa, muje muje. Haka aka zura a guje, sai ta riga zuwa ta yi ta munna, a sake sai ta je wajen sau uku, sai kaga na bi ga gudu ci haka ne. Sai daga baya an yi shekaru ta so sai mu sake yan tseren nan. Kan ta daga annabi ya je, kan ta daga ya je, yace wancan da wannan, wancan tana siririya yanzu kuma ta koshi. Kyan mu'amala sai Muhammadu Rasulullah. Sai ga manzon Allah a wajen girki ina taya su yanke yanke ana girkin. Gashi annabi baya son albasa, baya cin tafannuwa, amma bai hana mu mu ci ba, saboda shi abokan zaman sa mala'iku ne, mu kuma abokan zaman mu ba sai ɗanu. Yana da kyakkyawan mu'amala. Lokacin da ake rawar kaka a bayan gidan manzon Allah, Ya Rasulullah, ya nake ce i akwai wanda suka yi bakancan in na shigo maka za su yi rawa a bayan nan, shi ne suke yi. Ina so na gani. Ita to ki gani, ita ba ta da tsayi sosai. Ya Rasulullah, ba na gani. To zo miki dokin wuya. Sai dora ta akan wannan wuya. Taba shi kawai kake ka zama dan aljanna. Ga kyan mu'amala, ga kyan mu'amala, ga kyan mu'amala, ga kyan mu'amala. Har ya ce mata to sai ki sauko, ta a ban gama ba. Ya ci gaba, kin gama ki mun magana. Kai kuma ya za ka yi da matarka? Yaya kuke zama? Wani ko magana ba sai zai je ijawa yar mutane azaba. Haka aka yi da Sayyida Safiya, Hafsa, yar Sayyidina Umar, ba ta da tsayi, astaghfirullah, ta kasa hawa raƙumi darbuka, sai da manzan Allah ya durkusa ya ce ta ka faɗa ta ki hau. Ce ni, ita ni ne macancanci, ni ne mijinki. Sai kuma ya kake da matarka? Kuma wa kana ya amurni fa attaziru, annabi yana umarta ta in daura zani, fa yubashiruni, ni wasan siriya da shi, wa ana haidin, ina halin haila. Kaga babatin kyama kenan. Wa kana yakhruju ila asahu ilayya huwa mu'takifun, annabi yana yin itikafi, ta taga sai zuro mata da kansa, fa agsilu, na wanke manka na gyara. Annabi dan gayi ne cikakke, yana itikafi fa. Ku sani fa da hususiyar jikin annabi baya dauda, kwaro baya hawa jikin Muhammad. Shi kullum wankan kudura ne, amma duk da wankan kudurar ne sai ya turo da gashinsa, ta zuba ruwa ta wanke, ta wanke. Sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma wa ana hayi, ni na halin mai haila, amma sai da Rasulullahi baya kyamata, baya kyamata. Ji ɗabi'u na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya da kyan ma'amala, kowa gan da kyan ɗabi'a koyi yake da Muhammadin Rasulullah. Shi ba wata gaba da zaka ce a annabi ma daidai ba, yanzu Allah sai ya babbake ka. Ko me ya yi daidai, kai ka ga bai daidai ba, to ai kai jahili ne. Dama jahili yau ce zama daidai. To ma in dai an ce ga annabi, waye malam? Babu. Maganar sa kake riƙewa ba kawai ka zama malam. In Qur'ani ka iya cap, hirarsa ce kawai da Allah ka iya. In hadisi ne haka, hirarsa ne dai da matansa ko da abokansa, ita kenan, ita kenan, ita kenan ka iya. Naka duk abin da ka ji manzan Allah ya yi kawai kana so kuma ya yi daidai, kuma hakan shi ne a ala. Wannan ma hadisin daga sai da Aisha ne radiyallahu ta'ala anha, qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ina kishin gida akan cinyata, wa ana haid, ina cikin hailata, fa yaqra'u alqur'ana, har zama yana karatun alqur'ani akai. Kaga yin haila bai zama abin kyama ba, ko dan kai mai tsafta ne, to duk tsaftar ka gwada gwaji kake a gaban manzon, ko dan kai makusanci ne, in kai ma duk kusancinka da Allah, ko ma yayi kai zato ne. Mu muke zaka kusanci Allah, me hujja? Babu, ba wata hujja ƙa'ima ce wane ya kusanci Allah. Kawai ana zato ne, ana kyautata zato ne. Shi kuma kusancin Allah da manzon Allah ba zato ba ne, shi ainul yaqini ne, kwartukwar ne. Shi kwartukwar kaman yaya fakana qaba qausain da ya au adana, kwartukwar ne, fa aminu billahi wa rasulihi ne, Tukwar ne wa adi'ullaha wa rasulahu ne, kwar tukwar ne wa man yushaqiqillaha wa rasulahu ne, kwar tukwar ne wa man yuhadillaha wa rasulahu ne, kwar tukwar ne. Fa innaka bi a'yunina ne, cuf da cuf ne, cuf da cuf ne, sanuquri uka falatan sale, gab da gab ne, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka. Cif da cif ne don wa ma yanniqu anil hawa, bamba tu bamba ne don wallahu ya asmuka minan nasi, hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Cicif cicif ne don fa sayakfika humullah wa huwa samiul alim. Sibgat Allah wa man ahsana minallahi sibga wa nahnu lahu abidun. Shi kadai ne da kuma inna kafaina kan mustahzi'in. Shi ba a sa tsingaro ko wata takarda tsakaninsa da Allah, daram da dam suke. Ba za ka ji ko rantsuwa zai yi, sai ce da Amurka kai da rayuwarka fa da rantsi maka. Wato ruf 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 hira suke da shi da annabinsa. Ya ce wa rabbika, da Ubangijinka nake amsa maka, nake rantsi maka ya manzan Allah. To shi haka ike. To shi ike da wannan kyakkyawar ma'amalar, ina kuma ga wani. Shi duk abin da za ka yi malam zato kake yi, shi yaƙini ne masoya Muhammadin Rasulullah. Wa an Mu'adha qalat, tace sa'altu Aisha radiyallahu ta'ala anha, tace na tambayi sayyida Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta. Fa qultu, nace ma balul ha'id taqdi sawma wala taqdi salat, wayye me yake da faruwa ne ga mai haila sai ta rama azumi ba za ta rama sallah ba, me yasa? Fa qalat, sai ta a haruriyatu, ke anguwar Harur kike? Dab da Rum suke, a nan kike? Fa qultu, nace lastu bi haruriya, ba daga wannan unguwar nake ba, walakin ni as'alu, na zo ne in yi tambaya. Sai da Aisha sai ta yi dariya, fa qalat, ta ce kana yasibu na zalik, haka wannan al'ada take samun mu, fa nu umaru bi qada'i sawmi, sai ai mana ana umarta mu mai biya azumi, wala nu umaru bi qada'i salati, amma ba a umarta mu da biyan sallah. Haka ake mana, haka ne addini yace ai, haka ake yi, shine kawai ya isa hujja. Haka annabi yace, shi ke nan, ba wata magana. Ba gidansa bane, ba na a soro wai kai ka daki, zauna a daki mai kawo ka soro, a fita waje mai kawo ka ciki. Haka ake umartar mu mu yi. Me hujja, me hujja, kawai haka ake umartar mu, shi ke nan. Haka yake kawai. Allah ce so annabi, shi ke nan, kawai ba annabi. Annabi ya ce ku yi sallah, shi ke nan. Yau ya ce a bar sallah, mun bata. Ba addinin sa bane, ba duniyar sa bane, ba qur'anin sa bane, hadisan ba nasa bane, Allah ba nasa bane, kiyama ba tasa bace, aljanna ba kai ne naka babu. Allah ma da kake takamar naka ne, annabi da ya hada ku, shi ya hada ku, shi kuma nasa ne. A kai shi ya hada ku, sai ka ce shi kuma waya, in ka isa ka ce shi kuma waya hada shi da Allah. Amma kai kowa ya isa ce waya hada ka da Allah, dole ka ce Muhammadu Rasulullah. Shi kuma in ka isa ka tambaya ƙwarai da kai me kaka gidan ubanmu, a'a shi ya kira ni, ka tsira. Amma ka isa ce wannan da ubansa mai hada su. Kuma annabi ba dan Allah bane, amma darajarsa wajen Allah ta fi ɗa da uba. To ɗa da uba ana ɓata wa juna har ai la'anta. Allah da annabi ram da gam, ram da gam, kamar ya ram da gam. Duk sanda ka ba annabi ba karɓa ba. In kuma ka isa ka jarraba. A ita ce a azamul ibada, mafi girman ibada da babu ibada kamar ta. In ka isa ka yi ta ba annabi, a'a in za ta yi maƙi kai sallah ba annabi, in ka isan ka yi kawai. Shi sa ba ka da wani sukuni, ba ka da wata hujja, ba ka da wata gaba da ba za ka ɗau girma ka ba annabi ba. Babu, babu. Allah ya saka muku da khairi. Lokacinmu da ya yi.
Yan uwa, mai riko da Rasulullah, mu ƙara biyayya ga iyayenmu, mu ƙara biyayya ga iyayenmu, mu ƙara biyayya ga iyayenmu, mu haɗa kanmu duk inda muke, ko da aƙida ta bambanta, Allah da Annabi su bambanta ba. Mu so junanmu da kyau da imani, mai ta addu'a, mai yawaita salatin Muhammadin Rasulullah. Kuma sai mun dawo sai mai maganar irin baiwa da daraja da muke samu tsakaninmu da Allah dan shi kawai. Wannan ba ana a'a kawai kana nan tetal batete, amma ga abin da Allah yake ma kawai bonanza ce ake maka, kai al'ummar Annabi ce kawai. Bonanza ce ba kawai dan kai al'ummar Annabi ce ake baka. Allah ya saka da khairu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdarihi al-azim. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka. Duk jaraba da Allah zai mana, Allah ya sa mu ci. Kuma Allah kar ya sababin da zai sa mu mun yi kikir tsakanin mu da manzon Allah. Allah ka bar mu da shi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.